Rahmanir Rahim. Ci gaba da tarihin Imam Malik kamar yadda ya zo a cikin littafin Siyaru A'lamin Nubala na al-Imam Zahabi. Mun tsaya inda yace Az-Zubair bin Bakkar ce haddathana Mutarrifun haddathana Malik qala ma ajma'atu tahwila. Yace lokacin da na yi nufin canzawa ko juyawa an majalisar Rabi'a, daga majalisar Rabi'a in ban majalisinsa in koma wani majalisi. Jalastu ana wa Sulaiman bin Bilal fi nahiyatil masjidi. Sai mu na zauna da ni da abokin karatu na Sulaiman bin Bilal a wani shashi na masallaci. Falamma qama Rabi'atu, lokacin da Rabi'atu ya tashi, adila ilaina, sai karkato gurinmu. Faqala, sai ce, ya Malik, tal'abu bi nafsika zafanta wa safaqa laka Sulaiman. Sai ce, kana wasa da kanka ne? Sulaimanu yana maka tafi, ka tashi daga karatu. Balagta ila an tattakhiza majalisa li nafsika, har ka kai matsayin da zaka buɗe taka makarantar. Irji ila koma makaranta ci a ci gaba, ka nuna ba tukunna. Wato wannan ɗalibta tana zuwa da mutum irin wannan. Idan mutum Allah ba shi fasaha ko ya fashi saurin ganewa, sai iyaye kansa, kafin malaminsa iyaye shi. Da ya jaye wacce lacca nan an yi kabar bari, sai ya ci abu shikenan, sai iyaye kansa kawai, sai je kafa makarantarsa. To shine Imam Malik irin haka ta so ta faru, saboda kwakwalwar da Allah ya bashi da baiwa duk ya wuce malaman nasa a zamanin. To kawai ana karatu sai kawai jiransa ta ce masa kawai kamar ma duk abin da ake faɗa ya sani, kawai bari ya koma gefe ya buɗe tasa makarantar. Shine aka ci gaba da karatu. Bayan an tashi, Malam Rabi'a ta ya je ce masa, wato haka ya ka fara jiji da kanka kenan ko? Ka tashi daga makaranta, ka daina zuwa majalisi, ka je ka buɗe naka, maza ka koma a can sai an gama goge ka tukunna. Kaga yadda ɗalibta da malanta take kasancewa. Malamai ba wai karatu kawai suke ba mutane ba, suna yi kuma suna tarbiyyarsu, suna gyara musu kuskurensu. Qala al-Haytham bin Jamil, sami'tu Malikan su'ila an 48 mas'alatan. Yace naji Imam Malik an zo masa da tambayoyi guda 48. Fa ajaba fitnaini wa salasina minha. Sai ya amsa guda 32 bila adari. 32 daga cikin nawa? Nawa ya amsa kenan? 10 kenan ko? Sha nawa? An zo da mas'ala 48, ya amsa guda 32 da ban sani ba. Saura 16 ko? 16 ce ba da amsa, ragowar ya ce ban sani ba. Akara makalla me kaza, ya ce wa wannan gaskiya ban sani. Akara makalla me kaza, ya ce wallahi wannan ma ban sani. Akara makalla wannan fa, ya ce kai wallahi wannan ma dai har yanzu. Wannan fa, ya ce kai wannan sai an yi nazari. Wannan fa, ya ce wannan sai an yi bincike. Wannan fa, ya ce wannan sai an yi kwami. Wannan fa, ya ce kai wannan ai wannan ji ta gaba mu ji. Haka ya tsallake. To da ka ba gwaninta bace duk tambayar da aka yi ma sai ka ba da amsa. In baka sani ba kawai ka ce baka sani ba. Ba abin kuma da zai cuce ka faɗa haka. Don mala'iku ma ca suka yi la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Kuma Imam Malik ya ce idan ɗalibin ilimi bai saba wa kansa da la ajari ba, zai iya kashe kansa. Je ka ba da wata fatawa ba daidai ba ta ja maka rigima. Madama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad, walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama, hatta idza lam yabqa alimun wa lam yubqi aliman ittakhadha an-nasu ru'asa'a juhalan fasilu fa abtu bi ghairi ilmin fadallu wa adallu. Ita Allah baya kwashe ilimi ta hanyar kwashe shi daga zukatan wanda suka san shi. Wai ba za ka ce kana da ilimi sai a waye gari tilawarka ta zube, karatunka ya zube, ka dawo jahili ba. Amma Allah yana ɗauke ilimi ne ta hanyar ɗauke masu ilimin. Musamman yanzu da ilimi bai da daraja. Ilimin addini bai da daraja. Hatta a tsakanin musulmin, ba waɗanda ba musulmi ba. Za ka ga an buɗe islamiyya, Malaman Islamiyya su sa 5,000 5,000 a tam, sai a ta surutu, ka amma ustazan nan son kuɗi gare su, 5,000 a tam ɗaya. Sai kuma wani ya zo ya buɗe wani SS College ko wani wane ne academy, wani waye, sai ya sa 100,000, sai a ce ka amma ta yi arha, 100,000 za ku ai karatun kirki. Su an fi son a ji irin 300,000, miliyan 1 a tam, ce kai kai kai, akwai karatu, ka ji ma fi miliyan 1 suke karɓa. Can ku kuma ustazai kun sa 5,000, ana ta surutu cewa ustazai sun lalace da bala'in son kuɗi, sun sa 5,000. Ko ku fito da yadda dabara ku ta ciwa-ciwa lokacin sauka, ku ce kowa ya masa allo, kowa ya masa ɗinki, a ba da 10,000 10,000 na zayyana. Can ku in za a yi menene, speech and giving day, sai a kawo kuɗi da yawa. Ku kuka ce za a yi sauka, kuka shirya yan cuwa-cuwa ku ta sauka. Amma ka san ustazai suna yan cuwa-cuwa. A ce a ƙirga su, a ce kowa ya kawo 10,000 10,000, da wanda ya sauka da wanda bai sauka ba, duk a haɗa su sun sauka. Wata yarinya da kai amana wasu saukanta uku, muka bincika ko ba ayat da za ta iya karanta daidai. Kaga wannan ai cuwa-cuwa ce. A bari a dinga yin saukan mai ƙwari, a dinga yin mai inganci, ko ina aka buɗe mutum zai iya karanta. Maka da an ce akara makalla muna da sauka mutum 50 sun sauke. Ce sauka suka yi ko hawa suka yi? Ce akara makalla waɗannan saukewa suka yi. Sai ka je saukar ka ga wato in ana karanta musu Ƙur'anin yaƙi bai zauna ba. Kaga wannan ai cuwa-cuwa ce. Ya kamata in za a yi sauka a tsaya a dinga yin ta gaskiya. Tabbatar yaro ko ina ka buɗe masa zai iya karantawa, to shine sauka. In kuma hadda ce, a tabbata an yi hadda kuma mai ƙwari. Wannan yana cikin abin da abin nan. Kuma za ka ga mutum ya ɗauko Ustaz ya dinga karantar da yayansa. Da Ustaz ya ce yana son ya ce, shi ne ya ce yana son ‘yata? Da, lalle ustazin nan ya riƙa. Akwai wanda ya tafi makaranta bai samu admission ba, sai aka bashi Islamic studies. Ya zo gaya mahaifinsa cewa ya samu me? Islamic studies? Kana ɗana za ka karanta Islamic studies? To sai ka ce ka zama ladan ko liman. Ina zan je sama maka aiki Abuja? Ga yamin ofishin da je sama maka aiki Abuja in kai Islamic studies. To kun ga wannan yasa ko mu yanzu yayanmu da suka ƙoƙari a boko mun fi son su fiye da kai ma da ɗanka ya taso ya fara bunƙasa ce ya medicine ko ya physics ko ya chemistry ko ya waye ko ya engineering ko ya kaza. Ba ma son mu kanmu har ustazan za ka ga yanzu ba kasafai suke renon ƴaƴansu su gaje su ba. To wannan bushara ce mummuna cewa ilimi ya kusa mutuwa. Dama kuma gashi da masu karantar da Qur'ani da masu karantarwa a zaure da masu karantar da majalisi ba mai sa musu albashi. Ba fansho, ba garatuti, ba albashi. To ranar da kowa ya gaji ana ta tafiya, masu karantarwa suna karewa, ilimin yana rauni. Na san a Ƙofar Wambai ɗin nan shekara 35 zuwa 40 baya da ya wuce akwai inda muke zuwa zaurika na manyan malamai muna ɗaukar ilimin fiƙihu da lugha, amma yanzu kusan duk guraren sun mutu. Duk babban zauren da ya mutu sai yaran malamin su kama gabansu. Da wa zai irin wannan bautar ta da? Sai dai kuɗin Laraba. Ka zauna tun safe ai ta ɗaukan ilimi har dare. Ga buƙatu sun yawa, ga larurori sun yawa. To wannan shi ne alamar cewa ilimi zai mutu na addini. Har sai ka ɗauko wata mas'ala ka shigo gari kana neman wanda ya santa ba shi na ba. Kwanan nan wani yake gaya min wani taɓargaza da wani malami ya yi a Katsina akan mas'alar gado. Ko mai wa'azi ne yana cika kafafen yaɗa labarai da wa'azi. Amma aka tambaye shi gadon kaka mahaifiyar uwa, ya ce ba ta da gado. Mahaifiyar uwa fa, ita ta haifi matar, ita ko matar ta haifi ɗan, shi kuma sai uwar ta mutu, sai kakarsa da ɗan da ita ta haifa. Kaga ita ce za ta zauna a kujerar uwa. Sai aka tambaye shi ya ce sam ba ta da gado. Mas'alar da kowa ma ya santa, ittifaki ne ma, ba ma wani saɓani ba ne, balle ka ce wata mazhaba da wata mazhaba.
Ba da lada.
Wani kuma aka bugo min ya ce wai haramun ne sakin mace tana da ciki. Wanda ma yana cikin ma guraren da ma suke su ne ma gurin da in za ka saki mace, ka sake ta saki ɗaya bayan ta yi jinin al'ada ta gama ta yi tsarki ba sadu da ita ba. 10 ɗin nan da aka ce mas'ala 10 ne akan saki. Bi akan sunna, huɗu akan bid'a, huɗu ba sunna ba bid'a. Kuma duk yana da alaƙa ne da lokaci ko jinin al'ada ko adadi, su kenan su uku. Akan wani aka gina matsalar nan guda 10. To in ba zaure kai karatu ba, ai maka larabin waɗannan 10 ba, to dole ba sai ka fitar da wata matsalar daga ciki. Aka ce sakin mace saki uku a kalma ɗaya bid'a ne. Sakinta tana tsakar jinin al'ada bid'a ne. Sakinta bayan ta yi tsarki an yi mu'amalar aure da ita a sake ta ne bid'a ne. Sakinta tana yin jinin biki bid'a ne. Huɗu kenan. To sakinta idan ta yi tsarki ba a sadu da ita ba sunna ne. Sakinta tana da ciki sunna ne. Sai kuma inda ba sunna ba bid'a shine inda ba ta jini, ko ba ta fara jinin ba, ko ta gama, ko ba ta yi, ko ya ɗauke da wata larura. Waɗannan duk yadda aka sake su ba a yi laifi ba, ba sunna ba bid'a. Irin waɗannan abubuwa matsaloli ne da mutum ba zama yake ba, yana karatu sosai, yana nazari, yana bin malamai. In dai kawai nazari zaka dinga kawai baka bin malamai, to zaka yi ta taɓargaza. Kun ga kuma ba laifi in an tambaye ka irin wannan matsala ka ce a baka dama ka ƙara bincike, maimakon ka ce kai fatawa ko ba daidai ba. Wa an Khalid bin Khidash qala qadimtu ala Malik bi 40 mas'alatan. Yace daga garinmu na ɗauko mas'ala guda 40 na doso Imam Malik. Fama ajabani minha illa fi khams masail. Amma cin 40 nan ƙwaya biyar ya amsa mu. Ragowar 35 ce kaje ka ce musu ban sani ba. Ibn Wahab an Malikin sami'a Abdullah bin Yazid bin Hurmuz yaqulu yanbaghi lil alimi, ya zama ko ya dace ko ya kamata ga malami an yi warisa to nafsahu la adari ko nan ya goge nan ne to ya gadawa da kansa la adari hatta ya kuna zalika asalan yabza'una ilayhi, har ya zama wannan shine asalin da in mas'ala ta rikice maka kace kawai ban sani ba, ka huta. Ali ibn Abdul Barr sahha an Abu Darda'i, ya tabbata daga Abu Darda'i anna la adari nisbul ilmi, ban sani ba rabin karatu ce. Amma ba yana cewa ƙaramin sani kukumi, me ma'anin kukumi? Abin da yake takura a matse, in ka ce zaka wasa'a shi sai ka karya kanka. Ala Muhammad bin Rum ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam faqultu ya rasulullah inna malikan wa laysa yakhtalifani bi ayyihi ma akhudhu, qala malikun malikun. Kaji wanda ya ce shi kuma farki yayi yaga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da malam Laisu da malam Maliku suna saɓani, wa zan bi? Yace bi Maliku. Maliku. Ashab ya ce an Abdul Aziz ad-Darawardi qala dakhaltu masjidan nabi sallallahu alaihi wasallam fa wafaituhu yakhutubu. Yace na shiga masallacin Annabi sai na same shi yana huɗuba. Iz aqbala maliku, sai Maliku ya gabato. Falamma absarahu annabi sallallahu alaihi wasallam qala ilayya ilayya, wannan a mafarki ya gani. Sai ya ce zo zo zan zo nan. Fa aqbala hatta da naminu, hay matso kusa da shi. Fa salla khatamahu min khinsirihi fa wada'u fi khinsiri Malik. Sai ya cire zoban sa haka sai ya sa Imam Malik. Shi ma mafarki ya ga wannan. Duka san mafarki ba hujja ba ne. Sai in ya zo da abin da bai saba shari'a ba. Dan ka mafarki ka ganka ka tayi sama ko an baka kaza. Wani magani hurul aini ta zuro hannu daga sama ta masa haka. Ya mika hannu tana miko hannu, yana miko hannu tana miko hannu, yana mika hannu tana miko hannu, kawai sai ya farka. Da ya je ya gare ya fasa mafarki ce da ka taba hannunta mutuwa za ka. Za ka taɓa hurul aini kuma ka ci gaba da zama a duniya. Tafiya da tafiya za ka yi. Yace to in canza ni ai ba matsala. Ma ka tafi baka san inda zaka ba ne.
Ba da lada.
Muhammad bin Jarir حدثنا عباس بن الوليد حدثنا إبراهيم بن حماد الزهري سمعت مالكا يقول Qala lil Mahdi da ya Aba Abdullahi kitaban, ya ce ka rubuta littafi, ahmilul ummata alaihi, zan dora al'umma akai, in ce kowa ya dinga aiki da zama constitution din da kowa zai bi. Qultu ya amiral mu'minin, amma hadha suf'u wa ashartu ila al-maghrib, ya ce wannan ɓangaren ko yankin qad kufitahu, an gama maka da shi. Amma Sham fa fihim man qad alimta, ya ce Sham ko ka san akwai manyan malamai a ciki, yani al-Auza'iyya. Wa amma al-Iraq, ita ko Iraq, fa hum ahlul Iraq, su ne mutanen Iraq. In baka san Iraki ba to Iraki tana nan, su ba a burge su. Ibn Sa'd haddathana Muhammad bin Umara sami'tu Malikan yaqulu lamma hajja al-Mansur, lokacin da sarki Mansur yayi haji, da'ani, sai ya kira ni inji Malik, fa dakhaltu alayhi, sai na shiga gurinsa, fa hadastuhu, sai muka yi hira, wasa alani fa ajabtu, ya min tambaya na bashi amsa. Fa qala azamtu, na yi harama ko na yi niyya, an amura bi kutubika, zan yi umarni da littattafanka, ya'ani al-Muwatta, fatun saka nusaka, ayi kwafi da yawa, summa abu asa ila kulli misrin min amsalil muslimi bi nuskhatin, sannan kowane garin aika musu kwafi ɗaya. Wa amuruhum an ya'malu bima fiha, zan ce kowa ya aiki da Muwadda. Wa yad'u ma siwa zalika min al-ilmi al-muhdasi, duk wani ilimi da ba shi ba ai watsi da shi. Fa in ra'aytu asal al-ilmi, domin na ga tushen ilimi, riwayatu ahli al-madinati wa ilmuhum, shine riwayar mutanen Madina da ilmin su. Fa qultu, sai nace ya amiral mu'minin, la tafa'al, kada kai haka. Wai in yau ne aka ce za a mai da littafin ka, za a buga littafin ka a mai da shi kowace makaranta, kowane gari, kowane duk shi za a karanta shi da ƙwarai. Ai saboda kwarewa ta ma ta isa haka. Yace aka kai haka. Littafai da yawa, malamai da yawa, kowa da basirarsa da iliminsa da ganewarsa da wayewarsa da hikimarsa da basirarsa da ilimin da Allah ya bashi. Shi ma sake shiga littattafai, kowa ya karanta kowanne. Amma na wani kadai ya zai isa mutane? To kaga tsoron Allah kenan. Ce la tafa'al fa inna nasa qad siqal ilaihim al-aqawil, mutane an kora musu maganganu da yawa. Wa sami'u ahadisa, sun ji hadisai, wa rawu riwayatin, sun ruwaito ruwayoyi. Wa akhadha kulli qaumin bima siqa ilaihim, kowane mutane sun yi riko da abin da aka kora musu. Wa amilu bi, sun yi aiki da shi. Wa danu bi, sun bauta Allah da shi. Min ikhtilafi ashabi rasulillahi wa ghairihim, daga sabanin sahabbai zuwa wanin su. Wa in raddahum amma ataqaduhu shadidu, wa inna raddahum, kuma mayar da su ko juyo da su, amma ataqaduhu, daga abin da suka kudire, shadidun, yana da wahala. Fada'in nasa, kaban mutane, wa mahum alai, da abin da suke kai, wa makhtara ahlu kulli baladin li anfusihim, da abin da kowane mutanen gari suka zabawa kansu. Fa qala la amri law dawa atani la amartu bi zalik, ya ce oh, na rantse da Allah, da kamun biyayya da sai an yi hakan. Mama ce aka ayi. Qala Zubair bin Bakkar hadathana ibn Miskin Muhammad bin Maslama qala sami'na Malikan yazkuru dukhulahu ala al-Mansur. Mun ji Imam Malik yana bayanin shigarsa wajen sarki Mansur, wa qawluhu fi intisakhi kutubihi, da kuma bayanin da yayi akan a buga littattafan Imam Malik, wa hamlin nasu alaiha, dora mutane sai sun yi aiki da ita duka. Fa qultu qad rasakha fi qulubi ahli kulli baladin ma taqadu wa amilu bihi. Kowane mutanen gari akwai abin da ya tabbata a cikin zukatansu suka kudirce shi. Waraddul ammati, kuma suka maida gama gari, an misli haza asiru. Waraddul ammati an misli haza asiru. A ce za a ɗauke mutane daga kan abin da suka saba kuma shi ma gaskiya ne, yana da wahala. Qala al-Waqidi kana Malikum yajlisu fi manzilihi. Imam Malik yana zama a majalisinsa, fi dija'i, a cikin wato shimfiɗa ta kashingida, wa namarika, da kuma namarik, wato su ne kamar ka ce fulillika ko katifu, madaruhatin, wacce ake jijjefar da ita, yamnatan wa yasratan. Shi ba a masa katifa, abin da ake sa babbar tadduma ake sa, sai a sassa fulillika. In ka zo sai ka zauna ka shingida haka. Fi sa'iril baiti, a ragowar ɗakunan, liman ya ati, ga wanda zai zo. Wa kana majlisuhu majalisa wa qarin wa hilmin. Majalisin Imam Malik akwai nutsuwa, akwai juriya. Wa kana mahiban, yana da kwarjini, nabilan, yana da zurfin hankali. Laysa fi majalisi shay'un min al-mira'i wal galadi. A mazhabin Imam Malik ba a samun mira'i wal laghati, ba za ka ji jayayya ko kuma kwarmato ba, ana hayaniya ba a yi. Wa kana al-ghuraba, baqi sukan zo daga gurare da dama, yasaluna, suna masa tambaya anil hadisi, akan hadisi, ba'da hadisi, bayan wani hadisi. Wa rubama azna li ba'din, yakan yi izini wasu su shigo su tsaya daga waje, in an gama da waɗannan sai waɗannan su shigo. Faqara alai, sai ya karanta masa. Wa kana lahu kitabun katibun yuqalu lahu Habib.
Imam Malik yana da sakatare ana kiransa Habib. Wa na saka kutuba wa shi rubuga littattafan Imam Malik. Wa yaqra'u lil jama'ati, shi yake karanta jama'a. Fa iza akhta'a, in yayi kuskure, fata alai Malik, sai Imam Malik ya masa gyara. Kana zalika qalilan, kuma inda yake kuskuren kaɗan ne. Abu Zur'a ya ce haddathana Abu Mushir qala li Malikun qala li Abu Ja'far ya ba Abdullahi zahaban nasu wa lam yabqa ghairi wa ghairuka. Mutane duk sun kare, saurani da kai. Ibn Wahab ya ce an Malik dakhaltu ala Abi Ja'far fara'aitu ghayra wahidin min bani Hashim yuqabbiluna yadahu wa ufitu wa lam uqabbil lahu yadan. Yace na shiga wajen sarki Ja'far Mansur, sai na ga da yawa daga cikin Banu Hashim suna zuwa suna sumbatan hannunsa. Yace amma ni Allah ya tsare ni ban sumbaci hannunsa ba. Halas. Sai almihinatu, jaraba da Imam Malik ya fada. Nan za a ga abin tausayi kuma da yawa. Allah ya saka Imam Malik ya masa rahama, ya sa yana aljanna firdaus. Ayyukan da suka masu kyau Allah karɓa, da suka kore Allah ya yafe musu.
Ba da lada.
Assalamu alaikum. Allah mai da malam gida lafiya. Malam, na kasance ina saka safa bayan na yi wanka da alwala saboda kariya ga sauro da sanyi. Shin ya halatta na yi shafa akan safar in alwalata ta kare a daren ko in tashi da asuba? Na gode. Dama an ba mutum dama a zaman gida yana iya shafa akan safa tsawon awa 24, kwana ɗaya. Idan ya yi alwala ya saka safar, sawa'un kwanciya ya yi ko farka ya. Ai su ma huffi da ka gani suna yin huffi ne saboda harbin kunama da saran maciji da kuma sanyi. Isa suke yin sa dogo saboda kafafuwa suna waje. Maciji ya zo kafa yake fara tarawa. Sai suke sa ta a cikin wannan fata. Yadda kunama ta zo za ta yi ta sara, ta yi ta sara, ba ta ji kafarka ba. Haka macijin ya zo shi ma kafarka tana cikin fata a rufe. Kaga su kuma can ban ji ma su suna kukan sauro sosai ba. Ko akwai shi bai dame su ba ne, ko ba irin na wancan zamanin ba ne. Dan shi ma sauran wannan zamanin ya dace da irin mutanen zamanin. Kaga ba laifi kenan idan ka yi alwala ka sa safa sai kuma kai shafa a kanta, mutuƙar ba janaba ce ta same ka za ka yi wanka ba. Malam, da Allah ina buƙatar ƙarin bayani game da salatul istikhara. Malam, ni ne Allah ya hore min ikon siyan fili. Sai hankali na ya rabu akan unguwar da ya kamata na siya. Dan kowace a cikin unguwannin ta yi min. Sannan akwai yarinyar da nake so. Kuma sai na haɗu da wata ita ma na ji ina son ta da aure. Idan Allah malam, yaya zan yi in furta irin wannan matsaloli a wajen addu'ar istikhara? Wajen in kunta ta'lamu anna hazal amra, malam na rasa yadda zan yi. Yadda za ka yi shine, da abu biyu, dama a nan hankali yake bayyana. Ibn Taymiyyah ya ce gane mummuna da kyakkyawa kowa ma zai iya. Amma abu biyu masu kyau da abu biyu munana, tantance wanda ya fi, a nan hankalin mutum yake bayyana. Abu biyu ne duk masu kyau, wanne ya fi kyau? Ko duk munana ne, wanne ya fi muni? A nan ne ilimi yake bayyana da hankali. Kaga ka ce ka samu guda biyu, kowace tama, ko? Ai dole a kowace kuma tafi ma, ko? Za ka samu wani abu da suka bambanta, ko wannan tafi Ƙur'ani, ko tafi kula, ko tafi kaza. To wacce tafin sai kai istikharan a kanta, ka aje waccan tukunna. Idan istikharan ta faɗa a kanta, kaga sai a ƙura da wannan. Haka nan unguwannin nan guda biyu za a ce duk unguwannin nan kai ɗaya suke ba, dole akwai ɗaya tafi. To wacce tafin sai ka gina istikharan taka a kai. Idan ka ji Allah ya ta'ala ya ƙara sa maka nutsuwa kuma ya ƙara sauƙaƙa maka abin, to kaga wannan shine fa alheri. In ka ji hankalinka kuma bai kwanta ba bayan ka yi salatul istikhara, wanda an ce za a iya maimaita sau uku game da Sheikh Usaimin ya faɗa, to kaga sai ka koma kuma kan ta biyu, ka koma kuma kan filin na biyu. Abin da za ka yi kenan.
Na'am. Allah ya saka da alheri.
Da haka yanzu hazal amra dai azzawaj ko bina'il bait ko ishtira'i ard li bina'il bait, to duk waɗannan zaka iya yi. Kuma kamar yadda ka shina addu'a nan za a iya yin ta a cikin bayan an gama tahiyya kafin a yi sallama, kuma za a iya karanta ta bayan an yi sallama.
Kuma nafilar nan raka'a biyu ce, za a iya ta da daddare, za a iya ta da rana, kowane lokaci. Za ka iya raka'a biyu ka karanta wannan addu'a da nufin Allah ya zaɓa maka tsakanin waɗannan 'yan mata guda biyu wacce za ta fi maka alheri. Sannan tsakanin wannan unguwa da kake so za ka sai fili kai gini, wacce ta fi alheri. Kuma ko za mu taya ka da addu'a Allah ya zaɓa maka wacce ta fi alheri a ciki, tunda kamar dai ba son zuciya kake so kai ba. Kamar ka fi son dai mai addini, mai tarbiyya, yar asali, wacce za a zauna lafiya. Haka kuma unguwa ita ma ka fi son ka sai fili gurin da akwai mutanen kirki. Tunda an ce inna ma tarkhusu wa taghalul buyutu bi jiraniha. Wai gidaje sukan yi arha ne ko su tsada da irin makotan. Su da can tsadar gida makoci. Akwai wanda ya ce farashin gidansa dinare 100, makotan kuma dinare 1000. Za ka yi mutum za ka sai gidana dinare 100 da dubu, to na siyan ma 1,100. Yace ya haka? Yace wannan makocin mutumin kirki ne, za ka amfana da malami ne ko mutumin kirki. To zan tashi in ba dole ba ya zan tashi daga nan. Sai ka sai makotaka da shi dinare 1000 kuma ka sai gidan dubu dinare 100. Shi yasa Laraba suke cewa inna ma tarkhusul buyut. Ka gani, wa tagalu bi jiraniha. Gida sukan yi tsada ko su yi arha da irin mutanen unguwar. Idan unguwa mutanen ta ba su da kirki, ba zai je ya zauna? Sai ga unguwannin ga gidajen siyawa nan, ga filayen siyawa nan, ga kangwaye nan, mutane sun ƙi siya saboda tashin hankali da rashin zaman lafiya da rashin nutsuwa da faɗace-faɗace da rigingimu. Wata unguwa kaga ta cika saboda zaman lafiya da ci gaba da ake samu. To Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.